أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم، والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله الصادق الوعد الأمين، نبينا ومولانا محمد أشرف خلق الله أجمعين، وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحابة الأكرمين حق قدره ومقداره العظيم، وبعد. ‘Yan uwa, barkanmu da kasancewa a daidai wannan lokaci mai albarka. A taƙaice, a gurguje, wannan saƙo ne wanda ke shamilin saƙo mai gamewa, kamar yadda kowa ya gani, buɗaɗɗiyar saƙo ga dukkanin basalafe wanda ya ga yana da ta cewa akan wannan bahasi ko bincike da muke yi mai suna Rutani, wanda Sheikh Nasiruddin Al-Albani ya shigar a cikin ilimin hadisi. ‘Yan uwa, a taƙaice, idan an ga wannan wato sanarwa, wani dalili ne yasa za mu yi wannan saƙo, za mu aika shi ga dukkanin wanda yake da dama. Da yake idan ba a manta ba, yau kusan sati 3 kenan, akwai bahasi wanda yake intaccen bahasi wanda mun buɗe ƙofa, kowa yana da ikon ya kawo mana abin da yake na kuskure da abin da yake na daidai, domin mu samu mu yi gyara, domin mu ma burinmu shine ‘yantar da hadisan Annabi Muhammadu da kuma ware daidai da wanda ba daidai ba. Kamar yadda muka ga yadda Albani ya kawo rudani a cikin fannin ilimin hadisi, mun tabbatar wa duniya, wanda iya tarihinsa muka tsaya kawai, muka tabbatar wa duniya haƙa'iq daga cikin littattafai, wanda duk inda za mu faɗa sai mun ja littafi, mun karanto, mun buɗe shafi da shauransu. To amma lil'asaf ba mu samu wani malami wanda ya tabbata cewa shi malami ba ne ya tsaya a gaban wannan karatu da muke gabatarwa, wato da adalci, ta yadda zai nuna mana cewa lallai Albani gashi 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 kaza da muka yi kuskure ne. To amma abin mamaki, kamar yadda kowa ya sani, ita idan hujja ta kare, ƙarshe kuma sai abin ya dawo fitina. To sai ya zamo kiranye-kiranye ta cin mutunci da ɓatanci da maganganu wanda aka ga dama. Kullum kawai ganin su nake yi, kiran waya, wannan ya kira ka, wannan ya kira ka, da wanda ba malami ba, da kare da doki da biri da jaki, kowa ma yana da ikon ya nemi namban kai ya kira. Yaya aka yi kake magana akan Albani? Who are you? Kaza da kaza da kaza da kaza. To abin da yasa nake so in ba da wannan sako, kafin nan barin dan saka muryan wasu kaɗan, mutum biyu daga cikin wa'inda suka kira suka yi maganganu, wa'inda da mu saurari irin kalaman da suke faɗi. Amma biyo bayan manya-manyan malamai wanda sun kira ni, wasu na kaddara su, amma zan isar da sakonsu. Dalili shine malamai da dama sun kira ni wanda ina kaddar cewa ɗalibai ne a fannin ilimi. Akwai wayanda kuma ina kaddar cewa mujtahidai ne, suna da ƙoƙarin ma'ana ijtihadi na neman karatu. Akwai wanda kuma ɗalibai ne a harkan ilimi. Akwai wanda su ko malamai ne. Amma da yawan su babu wanda zai fito ya yi magana wacce za ka ga babu hankali, babu ilimi, babu, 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 babu. To amma abin mamaki da na kula shine duk wanda ya kira, to akarmakallahu, yaya kaza, akarmakallahu. To abin da yake ban mamaki shine ɗaya daga cikin malamai ya kira daga garin Keffi, wanda sunan shi Allahu a'lam ya kwanta min, amma shi ma sunan shi akwai something Bashir zuwa ƙarashi. Ya kira daga garin Keffi, mun tattauna da shi ya kai kusan na minti 30, wanda mun tattauna mai tsayi. Akwai ɗaya daga cikin wanda ya kira ni, wanda an saka a wannan shafi akan cewa zai zo ya yi karatu akan Albani, wanda shi ma kira daga garin Kano, ya karɓi namba na kamar yadda ya gaya min daga wajen Sarki Zaki, wato Malam Bashir, Malam Kabir Bashir Abdulhamid, ya karɓi namba na, ya kira ni akan cewa yana so mu tattauna akan wannan matsala da muke yi. To kamar yadda muka fara magana da shi, sai na bashi uzurin zan je ni sallah tun jiya kenan, tun jiya, akan cewa zan yi sallah, amma da Allah ni sallah zan kira. Bayan na yi sallah, na kira, na kira, na kira, shiru. Na kira, na kira, Allahu alamu, hala yana cikin uzuri ne. To da irin wa'innan sun kira, wani daga garin Maiduguri wanda ya kira ni, shi ma sunan shi Ustaz Muhammad waye ne. To duka suna nan malamai daban-daban wanda ban isa in ce ga adadin wanda suka kira ba. To amma matsalar ɗaya ne yadda take faruwa shine duk wanda ya kira akan cewa za mu tattauna da shi akan wannan matsala da muke karantawa, littattafai da haƙa'iq da muka tabbatar suna nan, wayoyin da yawa wasu suna nan, wasu ma sun kai a ce musu muƙabala, amma za mu aje su, in dai karatunmu ta ci gaba da mu zo mu saka su. To abin da yasa na yi wannan saƙon shine sai gashi nan malamai na ta kawai suna kira na ne dan Allah ko dan wani abu, kawai sai na ji muryoyi kuma daban-daban yana fitowa. Wannan ya mun sako ta voice, me yasa ka guje wa muƙabala? Wannan ya mun sako ta voice, wannan ya mun sako. Kamar yadda misali za mu je wasu daga cikin wa'annan, kamar yadda nace zan saka, mu ji abin da suke faɗa mana.
Yaro man kaza. Yaro man kaza. Izala ikon Allah. Kai ma Nasiru ya gaya ma da ka iya. To kuma yan bidiya kuna ma da karatu ne? An ziga ka kai malami, ka je kana ta shirga ƙarya, malamai suna ta gudu. Eh, to ga malamai suna bin ka, kai kuma kaki. Kawai kai matsoraci ne. Dama na jima da sanin duk abin da kuke faɗi ƙarya ne. Lahi tallahi. Wawaye kawai, matsorata.
Irin wa'innan fa suna da yawa, irin wa'innan suna da yawa. Mutum ka ji ya zo yana faɗin magana kawai. Bari mu ji wannan.
Malam Nasir, sunana Mustapha daga Kaduna. Na takale ka akan muƙabalar da muka yi, ka yi ka ba mu amsa. Dan bidi'a, ko ƙarya kake yi ne? Magana akan Albani akan Sarki Zaki, akan shafin Sarki Zaki, ko ka jin tsoro ne? Inda gaske kai ba dan bidi'a ba ne kuma gaskiya kake faɗi, to ga Malamin Bashir Kano ya ku fafata a shafin Sarki Zaki dan a san waye ne makaryacin. Gaskiya za ta nuna halinta. Yan bid'an banza da fi kai ku zo ku shigar da ƙarya mutane.
Kalmar kenan, yan bid'a, yan bid'a, yan bid'a, a'a, wawaye, yara.
Malam Nasir, sunana Mustapha daga Kaduna. Na takale ka akan muƙabalar da muka yi, ka yi ka ba mu amsa. Dan bidi'a, ko ƙarya kake yi ne? Magana akan Albani akan Sarki Zaki, akan shafin Sarki Zaki, ko ka jin tsoro ne? Inda gaske kai ba dan bidi'a ba ne kuma gaskiya kake faɗi, to ga Malamin Bashir Kano ya ku fafata a shafin Sarki Zaki dan a san waye ne makaryacin. Gaskiya za ta nuna halinta. Yan bid'an banza da fi kai ku zo ku shigar da ƙarya mutane.
To kalmar yan bid'a, yan bid'a, ba ni son mu murga magana ga irin wa'innan, suna nan da yawa, wanda saƙon wasu ma ban buɗe ba, wanda duk na ga kaman bayi da ma'ana ban buɗewa, wasu kuma kira ne sai ka zaci mutum zai yi magana kamar mai ma'ana, kawai sai ka ji mutum ya murɗa ya koma wani magana wani iri. To abin da nake so in isar da saƙon a taƙaice, kamar yadda ma ban san bidiyon ta yi tsayi, shine kamar yadda Allah ya sani, duk wani malami da ya kira, ba malami ɗaya da aka yi shayinsa. Sai abin da muke faɗi mun san gaskiya muke faɗi, kuma mu muna so mu ba da kariya ne wa sunnar Annabi Muhammadu. Idan mutum bai ga kiman sunnan manzon Allah da kiman Annabi ba, da kiman hadisan Annabi Muhammadu sallama da Albani ya shigar da rudani da kwamacala a cikinsa ba, to shi kenan ya zo. In dai malami ne wanda ya cancanta, kamar misali shi wannan wanda aka kira sunansa, da wancan wanda na faɗa daga Keffi, da wanda na faɗa daga Maiduguri, da wanda ya suka kira ni daban-daban, akwai wanda sun kira daga cikin garin Bauchi, amma wasu suna ganin kamar ba ɗaliban ilimi ba ne. To amma abin da nake magana, wannan wanda suka kira, misali wanda suke cewa an kira ni daga ina, daga ina, daga ina, wanda kira ni da Keffi, mun tattauna tattaunawa mai ma'ana, wanda insha Allah za mu iya sake muryar zuwa nan da ɗan lokaci. Abin da nake so in sanarwa duniya shine wannan karatu, wanda ya kira ni, kamar shi wannan wanda suke ce ana ce an gudu ko wani abu makamancin wannan, ya kira ni akan cewa Sarki Zaki ya bashi namban wayata, kuma dalili shine zai yi karatu, sai ya ga na tattauna matsalar. To amma abin da yake gani shine a yi zama domin mu fahimci juna, kuma na saurare shi da dukkanin girmamawa da tattaunawa na mutunci, mun yi magana da ma'ana. To amma sai na yi mamakin yadda zaka ga ana rubuce-rubuce, ana kaza kaza. Dalili, a maganganun da muka yi, na tabbatar da cewa zama tana nan daram da kowane ne, in malami ne ko ɗalibin ilimi, domin ba kowa ba ne wanda ban san mustawarsa ba za mu tattauna da shi. To amma tun da haka ne za mu tattauna, amma akan mas'alar da nake tattaunawa. Mas'alar nan ita ce kuwa rudanin da Albani ya shigar a cikin ilimin hadisi da aƙidunsa munana. Wannan ƙofa a buɗe yake, ko daga ina mutum yake, in daga sama da ya zo, in yana jin Hausa, in dai da littattafai za mu yi aiki da shi, to na buɗe ƙofa ya zo mu zauna da shi, in dai malami ne. In dai malami ne wanda an gamsu da cewa malami ne nitsatse, ba 'yan hayaniya ba ne ba. Kamar yadda na bashi dama, in dai da gaske ne an yadda, na buɗe ƙofa. Na farko, na tabbatar wa duniya Albani ba shi da malami ko ɗaya da ya koyi ilimin hadisi a wajen shi, ko ɗaya. Babu kuma wanda ya isa ya tabbatar da wannan tahaddusan bin imatin la fakhra. Sannan na biyu, Albani rudani ya shigar da shi a cikin ilimin hadisi. Babu wani abin da ya zo da shi wanda yake ya amfani ilimin hadisi wanda za a ce kafin shi ba a yi shi ba. Hasali abin da ya tabbatar shine ruguza malaman hadisi. Saboda me yasa? Ya zo ne da abin da ke tanakudat, da abin da yake wanda yake babu wannan bayi da wato ahaliya. Na uku, abin da nake ƙara tabbatarwa, Albani ba ɗalibin hadisi ba ne balle zama malamin hadisi. A wajen malamai Albani bai kai ɗalibin hadisi ba.
Bai kai ɗalibin hadisi ba. Kuma na faɗa, na tabbatar, kuma ina ƙara nanatawa, duk wanda bahasinsa ta kai, alhamdulillah, shukran la fakara, ya zo ya tabbatar mana. Zan sauka akan mawqifina, zan sauka akan mawqifina. Wato ita mas'ala ta bahasi ba hayaniya ba ne, ba zage-zage ba ne. Mu zo mu zauna a wannan waje mu tattauna. Na tabbatar da cewa Albani ba ɗalibin hadisi ba ne. Sheikh Nasir Dinil Albani malami ne da ya koyi sarfu, ya koyi nahawu, ya koyi fiqhul hanafi, amma bai taɓa koyin ilimin hadisi ba. Ba ma fannin sa ba ne, ba fannin sa ba ne. Mujalla, jarida ya karanta, ya gina kansa a matsayin malamin hadisi, kamar yadda shi da kansa ya faɗa. Idan mutum yana da ta cewa, to ya zo ta hanyar ilimi, ba kalmar zage-zage da turo yara, wannan ya ce, wannan ya ce, wannan ba za mu ɗauke ta ba. Sannan abu na biyar ko na huɗu nake son tabbatar shine Albani yana da mummunan aƙida akan Annabi Muhammadu, wanda bai yadda da afdaliyar Annabi Muhammadu ba, na neman a ruguza kabarin Sayyidina Rasulullah sallallahu ta yanda shi da kansa ya faɗa. Abu na shida, Albani ba nagartacce ba ne. Albani ya yi rashin ladabi wa iyayensa, bai da tarbiyya a wajen iyayensa. Wannan ba ni ne na faɗa ba, littattafai suka tabbatar, kuma da bakinsa, da bakinsa duka, kuma nakan kawo littafi da bakinsa. Sannan ina mai sanar da yan uwa, da za mu yi karatu da Sarki Zaki ranar Asabar. To wanda suke kira sai za a yi muƙabala, da akwai wanda na gamsu da cewa zan iya karatu na, zan tsuke ta a kwana 3 a yi a gama karatun. To na fasa tsuke karatun, na dakatar da bincike na a yau, na dakatar da gabatar da shi yau Juma'a, yau Asabar ke, Alamis kenan. To Juma'a, Asabar, Lahadi, har wata Alamis ta zago, zuwa wata Asabar tukunna. Ma'ana daga wannan Asabar na sama har wata Asabar, kusan kwana 10 kenan. Duk wanda yake malami ne, kada a ji ana cewa an gudu an mene, a ƙofa na buɗe, na dakatar da bahasi na. Duk wanda yake ganin ɗalibin ilimi ne, wanda yake ƙoƙarin bahasi, wanda muka tantance cewa malami ne, musamman wasu da suka kira, to mun ba da ƙofa daga yau har zuwa wannan kwanaki 10. Ƙofa tana nan a buɗe, ba maganin zagi, babu maganin cin mutunci. Mu zo ne mu daddale buɗe, ina ne yake da malamin hadisi, ina malamin sa, nuna mana shi. Sannan ina ne yake da tarbiyyar bin iyaye, a nuna mana shi. Yaushe ne cancanta ya zamo mai duba ilimin hadisi? Ɗalibin hadisi nake so a tabbatar mini, ba malamin hadisi ba, ɗalibin hadisi. Kuma an yi haka an taimake ni, an taimaki al'umman musulunci. Kuma ina faɗi cewa ba ina yi ba ne ko domin muzunta shi, ko domin wulaƙanta shi, ko domin ba tare muke da shi ba, sai domin ya saka baki akan abin da bai kamata ya saka baki ba, shine fannin ilimin hadisi. Kuma wannan abin da nake faɗi, ina faɗin shi tahaddusan bi ni'matillahi, binciken da ne shi ya tabbatar min da haka. Wani yana da ikon ya zo min da abin da ya fi nawa, wallahi dan sauka kai. Na faɗa, na nanata, binciken da na yi, idan wani ya zo min da abin da ya nuna min wanda yake dalilai ne daga littattafai, zan sauka kai. Amma na kawo da harshensa ya faɗa cewa shi fa ba shi da malami, shi ne malamin kansa, in mana da malami Allah ne, amma biduni taujihin min ahadin minhum, bai da wani malami, in ji shi da bakinsa. Saka to muna jira, wannan ƙofa a buɗe take kamar yadda na faɗa. Idan da wanda yake ya fahimci bahasinsa ta daidai, to ba kalmar wai a ce wane ya gudu, wane ya kaza, duk ba shi ba ne. A saka lokaci mu zo mu tattauna, amma akan matsala. Matsalan nan da na faɗa shine, na farko, Albani bai da malamin hadisi, wannan matsala ne. Sannan rudanin da Albani ya shigo da shi a cikin ilimin hadisi, da kuma gurɓatattun aƙidu na Albani da ya zo shi a cikin ilimin hadisi, wannan su ne asalin main point. Har yanzu kamar yadda nake ga yan uwa, binciken fa da muka zo da shi, har yanzu mun tsaya a bakin gaba ne, ba mu shiga ba. Har yanzu fa muna kan muqaddima ce, kamar introduction ne muke, muna introducing din bahasin ne, har yanzu ba mu kai ba. To muna bagana ne da wanda suke za su fahimci abin da ake faɗi. Shi yasa wanda suka san abin da ake faɗi ba abin da su faɗa. Wanda kuma zai ce a'a, ka tsaya ka gama bahasinka, to wanda zai ce in tsaya an gama bahasi na, in na gama bahasi ko me zan tattauna da wani? Ina mai jira duk wanda yake da gaske ake so a yi bahasin, da gaske ake so a fitar da gaskiya wa al'umman manzo Allah, da gaske ake so a fahimci daidai, to na ba da wannan kofan. Malami in malami ne, ya zo mu zauna da shi, sannan ya tabbatar, zan tabbatar masa da abin da ke daidai ni wanda shi na fahimta, ya zo min da abin da ke shine daidai, babu kunya a ciki, babu wani abu. Zan iya sauka akan abin da na faɗa in dai ka kawo min da dalili. Amma bayan da za a yi in zo in kawo dalili in gama karatu, mutum ya zo ya ce a a a dama kamar yanda shi na faɗa ma wanda ya kira ni, shi Malam Bashir da suka faɗa, Kabir ne Bashir Abdulhamid, da ya kira ni na faɗa cewa lallai ina yin bahasin nan na yi turmi biyu. Da ina tunanin dan takura karatun domin a tattauna da shi zuwa turmi uku zuwa huɗu in gama shi. To amma sai na yi tunani, to in na zo na gama ma karatu, na zo na yi ardin karatu na gama, ina amfanin kuma wani muƙabala kuma?
Kamata yi kawai a fito a tattauna muƙabalar da duk malamin da yake ga zai yi, wanda kuma dama bai ga ai muƙabalan ba, dama ni ban gayyaci kowa ba, bahasi nake yi. Wanda ya ga murya na ne zai ɗauko ya ce nan bai masa ba, nan bai masa ba, to shikenan ya rage masa ya je ya yi min raddi, wannan ya ta yin raddi. Amma karatu duk wanda ya ji ya san yadda gaskiya take fitowa. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wannan ɗan takaitaccen sako ne ga ɗaliban ilimi wanda suke da ba'a a cikin ilimi da suke da ƙoƙari a cikin bahasi, mu yi domin fahimtar juna, mu tsamar da al'umman manzan Allah sallallahu alaihi akan wannan rudanin da Albani shigo da shi a cikin ilimin hadisi, a gane cewa ni ne nake kan daidai akan abin da na binciko, ko su ne suke kan daidai. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A nan nake cewa mu huta lafiya. Wassalamu.